Da matarka ta maka rashin hankali, wallahi kai take gadara da kai. Ina fata mun fahimta. Sai manzo Allah ya ce, ba don haka muka kira ka bai Ababakar, mun kira ka dan sulhu ne. To nan case ɗin ta mutu. Don haka sunnan manzo Allah ne haƙuri da mata. Kun ji ko? Duk wanda ya auri mata, ga siffan da take da shi: wawuya ce, doluwa ce, shagwabbiya ce, sakaliya ce, mai balmubazaranci ne, mai mummunan magana ne, mai harara ne, mai zunguri ne. Dan wata ka zo da ka wuce, sai ta zungure ka. Ni kika zungure? An zungure ka, kai din wani kuma na banza, ka yadda kai na banza ne, wuce. Wani iskokanta ne suka taso yanzu, ai ka isa ne mata ta maka haka, ko ba haka ba ne? Akwai wani malami na gan shi, na ce masa, "Malam, ya na ganin ɗinka kuma yayi kulu kulu?" Ya ce, "Wallahi ina kwance na fara bacci kawai sai na ji ana jawo ni, ban ankara ba sai da na ji kaina kom a tayil. Ina farkawa kawai sai na ji an ce ba ubanka ne sai gadon ba. Na ce, ya kai?" Sai ya ce, na ci gaba da bacci a tayil kawai. Ana nan ana nan, ya ƙare. Da ya ji bala'in bai ƙare ba, sai ya tafi ya je kwana a masallaci. Sai da ta huce, da safe ya tura mata abin karyawa, da rana ya tura mata, bai dawo ba sai cikin dare. Sai kuma ta zo tana son sana shi, tana safawa, tana ce, "Malam, ya dai?" To ba ya kai haƙuri ba, haka ne al'amarin. To ku yi haƙuri da iyalanku, Annabi ya haƙuri da iyalansa. Saƙonmu na ƙarshe, ku zauna lafiya a cikin garin nan, kar ku yarda da tashin hankali. Kun ga Allah ya yi ku a garin nan. Na zo wancan satin na ji tarihi a wajen babban Malam Masa'udu cewa garin nan majoratin su dukkan su ba bare, jini ɗaya ne, kuma na yadda. To kar ku yadda ku yi tashin hankali, kar ku yadda case daga nan yana fita kuna zuwa kotu. Muna ganin wasu daga nan suna zuwa kotu. Kar ku yadda da wannan, ku zama ku lizimci haƙuri. Wata rana wani sun yi rikici da shi da ɗan uwansa, yau ya kai shi kotu, an shiga na biyu, ashe a na ukun ba za a shiga na ukun ba, ɗayan Allah ya aiko mai da wa'adi, haka kawai kwanta ya mutu. Case ya ƙare ko bai ƙare ba? Kuma dama fili ne da a ci, to wannan filin kuma dama ya san dai ci, shi wannan ɗin ya mutu ya bar shi. Daga lokacin sai ya nisanci filin. Aka tambaye shi, a to shi ya da yake nan da shari'a? Ya ce, a to dama cin filin da yi ba nashi ba ne. Yanzu Allah ya gwada masa aya ko? To ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kar ka yi faɗa da ɗan uwanka. Kuma ku girmama masarautanku, domin masarauta asalinta tushenta manzon Allah ne. An gane? Sarakuna dukkansu in ka gansu magadan manzon Allah ne. An gane? Sannan ku riƙi malamanku, kar ku yi faɗa da su, ku riƙe su da kyau. Kuma sa'an nan ku kula da tarbiyyan matasanku. Matasa, kar ku yi kwaikwayon Yahudu, domin Allah ya ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu ba zai barka ba ko Kirista har sai ka bi hanyarsa. In ka ga ya barka, wallahi ka fi ƙarfinsa ne. Ku je wajen da suka fi ƙarfinmu a kudu, ku je ku ga yadda mutanenmu suka rasa inda za su yi sallah, a shago suke sallah. Amma mu nan mun ba su dama sun yi coci kamar masallacin nan duk girmansa, waye waye waye, su zo gefen titinmu, su zo suna sayar da doya da koyi da ƙosai, suna sayarwa a gefen hanya. Ba wata shegiyar arniyar da muke koranta saboda adalci na musulunci ko? To don haka ba su samu dama ba ne. To kar ku yadda kuna kwaikwayon su. Dan da ga matasanmu haka kawai sai ga mutum ya sake tsarin Allah, tsarin manzon Allah, sai ya je wani askin iskanci a kansa, gefen nan duk ya aske ta, sai ya fasa kwai a kansa, sai ta yi dunkuli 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 dunkuli, sai ya fito yana tafiya, sai ya maka wani yafe, sai yana tafiya yana ye ye kulshe kulshe, ye ye kulshe kulshe. Ai wannan ko ba ka ba ne? To in ka tambaye shi me ma'anan kulshe kulshe, bai san ma'ananta ba. An gane ko? Yawwa. Na ji wani yana waƙe na cewa, "Who are you? Who are you ya black?" To bai san ma'ananta ba. Me ma'ananta kenan? Kai waye? Kai waye baki dan baka? To yana ta rera ta, yana masa daɗi, yana ta rera ta, ana zagin shi, ana zagin shi baki dan baka, kuma yana jin daɗin ta. Kuma wannan waƙen da shi zai wuni, da shi zai kwana, shi kuma duk in ya sa a keke napep ɗinsa shi kenan, "Who are you dan baka? Who are you dan baki? Shege matsiyaci dan baki." A gana ta zagin ka kuma kana baka jin turanci. To jama'a, kar ku yadda da Yahudawa, kun ji ko?
Duk wannan zaka ga matasanmu, kar ku ɗauke shi abin dariya. Za ga matasanmu sun saka wani abu a cikin kunnensu, wani waƙen ma na coci ne, tunda da Turanci ne baka ji. Wani waƙen da ka ji ana yin ta na coci ne, duk gashi nan na Yahudawa, Bob Marley, Tupac, waye waye waye, 'yan waƙan 'yan iska na can zaka ji suna kawowa ana yi. Matasa, ku kiyaye wannan. In ba haka ba, kar ku mutu da kafirci a zuciyarku. Shigan da wasu matasa suke yi ba shiganmu ba ne. Ku zo ku saɓula wandonku kuna yin ghetto. Wani ma sai ga rabin duwawun shi gabaki ɗaya yana tafiya, yana tafiya, yana dancing, yana dancing, yana dancing. Hauka kake yi, ba aikin Allah kake yi ba. Shi ma ba Yahudan in ya ganka dai ce ji wani jaki. Kai koyansa kake dai, amma dai ce ji wani jaki. Ko ba haka ba ne? Sannan ku yi ƙoƙari, wasiyar da muke ƙara gaya muku, an gane? Yawwa, wasiyar da muke ƙara gaya muku, babu babban bala'i kamar wannan. Kar ku yadda matasanku, yaran nan da suke ɗan tasowa, an fahimta? Wayannan yara da suke tasowa, ku dage ku sa su a tsarin da za su yi karatun Alkur'ani tun kafin su fi ƙarfinku. In yaro ya zo ya fi ƙarfinka, ba zai tankwasu ba. Wannan ku yi hankali, saboda kar garinku ya lalace. Ku dage yaran da suke tasowa, kar ka bar yaronka ya ci gashin kansa. Kar ka bari yana kwana a waje baka san inda yake ba. Kar ka bari yaronka yana abokantaka da anyhow. Kar ka bari yaronka yana zuwa yana shigan da bai kamata ba. Ka tsare shi kusa. An gane? Ku dage musu su yi haddan Qur'ani, ku dage musu su yi karatun boko, domin ku samu jigajigan masu ilimi. Ina fata mun fahimta. Wannan yara da kuke kallo su zo suna ado, suna saka wando, suna saɓuleta, suna saka jeans, suna tafiya, suna bleaching, suna wani askin iskanci a kansu, duk Annabi ya hana. Kuma ba za su taɓa tsinana alheri ba. Tsiya za su yi su ƙare a tsiya. Kar ku yarda da wannan. Ƴan uwa ma, ƴan uwa, kuna fahimta? Abin da zai gyara muku garinku yana daga ciki ku nisanci irin waɗannan abubuwa. Daga ciki abu na ƙarshe da zan gaya muku shine, 'yan mata, kar ku yarda yaranku mata su lalace, garinku da ya lalace, su dinga fita ba himar, kar ku yarda da wannan. Su dinga saka jeans suna tafiya suna gantsarewa suna tafawa da 'yan maza, kar ku yarda da wannan. Kar ku yarda bikin Yahudu ya shigo muku. Bikin Yahudu a zo ana wasu kawo DJ, ba wayewa ba ne a zo a saka wani ƙaton abu, matan ku zo suna gantsarewa. Na rantsi da Allah, duk lokacin da kaga an saka wannan DJ din ana wannan gantsarewa din, akwai jinnu a wajen, tare kuke disco da su. Shi yasa duk yarinyar da take zuwa irin wannan, ko duk wanda ya bar matarsa ta je irin wannan, 'yan DJ sun zo sun saka wa'annan manya-manyan sifikun, an saka kiɗa, tana gantsarewa, tana rawa da nononta da ɗuwayyanta gabaki ɗaya a wajen tantsan tantsan. Na rantsi da Allah, kai mijin da ka bari ɗin, kai Allah ya tsine maka albarka. Matar kan ita ma tsinanniya ce, kuma a wannan wajen sai ta ɗibo jinnu. Mu mun sha yin ruƙiya ko mun san me jinnu suke faɗa. A cikin doya a cikin garin Bauchi akwai wani yaro yana nan, ban san ambatan sunansa, yana nan yana santaral. Wata rana babansa akwai wajen da ake saka masa shimfiɗi ya zo ya ci abinci a farfajiyar gidan. Ya zauna an saka masa abinci, ya juya haka yana ɗaure hannunsa zai sa tuwo ya ci. Sai ya juyo kawai sai ya ga wasu mace da namiji dattawa suna zaune akan taburmarsa. Sai ya ce, "So su waye wa'annan?" In kai ne fa, kana gudu kana zawo. Sai ya juyo. Ya suka ce masa, "Mu ba mutane ba ne, aljanu ne. Don haka me ke tafe da ku?" Suka ce, "Mun zo ne mu maka warning, kai kuma kai warning ma ɗanka. Me yayi? Yana sa mana kiɗa a cikin ɗakin shi." Shi ma irin yana da irin wani ƙaton MP ɗin nan ne. Kun gane? Dim, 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 dim. Sai suka ce, "To muna son ya bari. In ya kunna, yaranmu aljannu da mata suna zuwa suna lalacewa a wajen suna rawa. Mun hana, mun hana, abu ya ƙi yiwuwa. Da haka shi yake jawo su. In ya bari, shi kenan. In bai bari ba, in ka gaya masa, mu mun san matakin da mu ɗauka." Baban ya ce, "An gama, ku je abinku." Ɓat, suka ɓace. Tuwon da dai bugu ko? Ai, tuwon da bai ci ba kenan. Yunwan ma ta ƙare. Ya sani ko yana loman wani jinnu ya taya shi. Ai, kaga tsoro ne. Nan take Sai kawai ina gaya maka sai ya kira yaro. Ina gaya maka tuni yaron nan yana bari tun daga ranar in ka zo ka ce masa yalo ya akwai kiɗa ne, ya ce haihata haihata. Ya shiryu. Mutumin da askin iskanci ne a kansa, sai ga wata 'yar salbi a hannunsa, kullum yana yawo da ita don ya gwada wa jinnu shi ya tuba. Ai dama sai Allah ya so ka iskanci ko? To kun ga irin waɗannan wajen zaman DJ ɗin nan da kuke kallo gaba ki ɗaya, ina gaya muku gaskiya, billahi lazi la ilaha, duk inda kuka je kuka saka, wallahi jinnu ne a wajen. Da su ta buge muku ƴaƴaye, da su ta buge muku matanku, su ta zubar musu da ciki. Ka zo kai da ƴarka, wai wani ɗan iskan aljani ce ya aure ta. Yanzu akwai wata matan da aka zo min da ita jiya, ba fa ina rukiya ba ne, kar wani ya ce a je gidana. Yawa yawa, an zo da ita, wallahi matan nan ta zo jiya a masallacin, na jin Baba Abdurrahman ya gansu. Damuwar shine tun da ta yi aure bata aihu ba, in dai ta samu cikin abun tausayi sai ta goye cikin nan ya ƙato, wallahi jinnin su zo su ɗauke. Ba bala'i ba ne? Idan aka ce mata su daina irin wannan iskanci, ya ce a ai walawa ne, ba Yahuda ya kawo mana abun walawa, mu ba ma son ma ustazi, shi ustazi a gidan shi babu kiɗa, babu drama, babu wani kallon wani Arewa 24 iskanci, duk irin wannan shine. Shi yasa ba su auren namiji, ba su auren ustazi. Ba haka ba ne? Ba su auren ustazi, akwai takuri. Mu kullun Qur'ani da wa'azi. To shikenan, a irin wannan ne wallahi sun hana ta aihuwa, sun hana ta aihuwa. Duk kuma wannan bala'in ne, wannan bala'in ne. Kai, akwai wanda nake mata ruqiya, nace ina kuka haɗu? Uwarta ta ce bata san inda take, bata san tana zuwa wajen ba. Nace ƙarya kike baba, ƙarya kike, wallahi ƙarya kike. Duk wa'azin da ake wallahi ba kiya ji, ƙarya kike, ku kuke buɗe duk waɗannan sharrin. Nace baba ke ba mutumin kirki bace, wallahi ke fasika ce. Yawa, nace ke fasika ce, kin sani ba baki sani ba, ke fasika ce. Kuna daga cikin iyaye masu sakaci, in an zo muku wa'azi ma ku zagi mutum. Nace ke fasika ce. Na gaya mata, nace ga jinnun ai ya faɗa. Wajen wani inyamuri ne a me yake da suna, a ina ne? GRA, wajen gidan Manusoro, jinnun ya faɗa. Ya ce a wajen ne wai akwai wani wajen kiɗa, akwai me da sauransu. Yarinyar a wajen take zuwa, ana duk wani bikin da za a yi nan take zuwa, a nan ne suka haɗu. Jinnun ma kafin ya faɗa yadda na shaƙe shi sosai, na sheƙa masa magani kan da ya mutu. Wajen fati a wajen ne da bakin shi ya faɗa. Kuma abin mamaki, ya haifar mata ma da hakki a idanunta. Ban taɓa ganin wannan batun da nake ruƙiya, a take jinnin ya cire hakkiyan. Wala duk waɗannan musiban mu muke ɗiba wa kanmu. Da haka in Allah ya haramta abu ka hannu. Kuma matasa da kuke kallo da yawa suna wasu abubuwa, ina ƙara gaya muku, suna da jinnu a tare da su, ba za ku gane ba ne. Dan da ga matashi yana nan yana wani iskanci, yana wani dundunkula kansa, jinnu ne yake sa shi wannan iskancin. Ya fara tun yana yaro, ubansa bai kai shi makaranta ba, babu islamiyya, kwance ka biya kuɗin islamiyya ma ba za ka biya ba. Yaron ya taso yana ɗan zaɓen tsiya, yana zaɓen tsiya, iskanci na ɗan bin shi, har ya zo ya fi ƙarfinka, har jinnu su zo su bi shi, ya je gidan iskanci, gidan rawa, ya kukkunna kiɗaɗi, sai zo su aure shi. Kai kai ba zai ji naka ba, yana ta wani iskanci da sauransu, har zo suna sa shi, wani su zo suna sa shi yana ɗauke ɗauke. Duk mun ga irin wannan abu. Akwai wasu yara da suka yi sata, na ce an zo kes ɗin gabana, na ce wayannan yaran duk ba su da lafiya. Ana kaman wasa ne, sai wani lokaci kawai uban ya zo ya ce yaron nan fa ya faɗa yana wani gane gani, ya faɗa abin da na faɗa gaskiya ne. Ce ba na gaya muku duk iskokai ne a kansu ba. Ai duk wani askin iskanci da suke da wani niga da suke suna wani gaye, ba ai su suke ba, jinnu ne yan iska suka aure su. Jama'a kuna fahimta? To saƙon da muke da shi yana da yawa, in da mu kwana a nan ba za mu ƙare ba.